Sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i thamarati, ya hana cinikin ƴaƴan itace, hatta yabduwa salahuha, har sai alamun nunarsu ta bayyana. Nahal ba'i'a, ya hana mai siyarwa, wal mushtariya, ya hana mai siya. Kai mai siyarwa kakka siyar, kai ma mai siya kakka siya. Dan kada wani ya zo ya nace maka ya ce shi yana so ka siyar masa, sai ka ce to shi ya matsa, ba wani ko ya matsa kai ma an ce kakka siyar masa. Haramun ne wannan cinikin, kar a yi shi. Dan sau da dama mutane zaka ji suna haka. Shi hujjarsa, to ai na ce masa babu kyau, na ce masa abin bai da kyau, kuma ya ce shi ya yarda in siyan masa, to ko ya yarda kakka siyar mar. An hana ka, an hana shi. Shi kar ya nace, kai kuma ko ya nace kar ka sallama masa. Shine nahal ba'i'a wal mushtariya. Annabi ya hana mai siyarwa kuma ya hana mai siye yin irin wannan cinikin. Da haka ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu hattara. Akwai cinikin da mai siyan da mai siyarwar duk an hana. An gane ko? Akwai cinikin da mai siye aka hana amma mai siyarwa ba a hana shi ba. Mutum ne ya zo zai sayi kayanka, kayan yana da aibi. An gane ko? Kai mai siyarwa an hana ka ka ƙunsa masa ba tare da kai masa bayanin aibi ba. To amma da kai masa bayanin aibin, wannan abun fa gashi yadda yake kaza kan, sai ce ya ji ya gani yana so, sai ka siyan masa. Akwai irin nau'ukan cinikin da haka ya halatta, amma a nan da mai siyan da mai siyarwa duk an hana, ba za a yi ba. An gane ko? Alhadisu sadisu wal khamsuna, za mu haɗe waɗannan hadisan guda biyu sai mu tafi ma yustafadu min alhadith. Alhadisu sadisu wal khamsuna ba'da al mi'atayn, hadisi na 256, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an bai'i thimari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana cinikin ƴaƴan itace hatta tuzha, har sai ta bura, har sai ta kusa nuna, har sai ta ɗauko nuna. An gane ko? Da hatta ya buduwa salahuha da hatta tuzha duk ma'anarsu ɗaya. Hadisai ne guda biyu, lafazinsu daban-daban amma ma'anarsu ɗaya ce. Nan ya ce hatta tuzha, can kuma hatta ya buduwa salahuha. Nan an bai ithimari, can kuma an bai ithamarati. Samarati mufrad ne, thimaru kuma jam'i ne. An hana cinikin ɗan itace shine samarati, amma thimari ƴaƴan itatuwa, ma'ana kowanne ba sai guda ɗaya ba. Ƴaƴan dabino ƴaƴan itace ne, mangwaro ɗan itace ne, ayaba ƴar itace ce, goba ƴar itace ce, duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin athimar. Duk wani ɗan itace manzo Allah ya hana cinikinsa hatta tuzha, har sai ta bura. Ƙila, sai mai ruwaya tabi'i almajirin Anas ɗan Malik ya tambaye shi ya ce, wa ma tuzha, me kalmar tuzha ɗin take nufi? Ba wai ma'anarta a larabci ba, a'a, me ma'anarta a ma'ana? Domin kalma zaka iya sanin ta ga kalmar ga lafazinta, amma me take nufi? An gane ko? Da haka shi yana so Anas ya fito masa da abin fili ya masa bayani, ba kalmar lafazinta yake tambaya ba, a'a, ma'anarta. Domin kana iya samun kalma a yare tana da ma'anoni da yawa. To idan kana so ka fahimci me zance wata ma'anar yake nufi daga cikin ma'anoni, sai ka tambaye shi. An gane ko? Yawwa. To da ka ya ce wa ma tuzha, kalmar tuzha din me ake nufi da ita a nan? Qala, sai Anas ya fayyace masa ya ce abin da ake nufi hatta tahamarra, har sai yayi jaja jaja, aw tasfarra, ko tayi yala yalo, fatsi fatsi, rawaya rawaya. Idan kaga mangwaro kore ya fara jaja jaja, ko da jikinsa duka bai yi jan ba, alama ce ta ya ɗauko nuna. Yayi yala yalo, ko da jikinsa duka bai yi yalan ba, alama ce ta ya ɗauko nuna. Kuma mafi yawan ƴaƴan itace haka suke, sun yi tarayya ta wannan sifar. Kowannen su in zai nuna zai canja daga kore ko dai ya tafi zuwa ga ja ko ya tafi zuwa ga yalo. Qala, ya ce ara'aita idza mana Allahu tamrata as-samarata bima yastahillu ahadukum mala akhihi. Manzo Allah ya ce ara'aita, ku bani labari ko ba ku sani ba ne, idza mana Allahu samarata, Idan ɗan itacen Allah ya ƙi barinsa ya ƙarasa nuna, ka siya an siyar maka, amma yana kore shar, sai Allah ya dakatar da shi a nan. Ko dai ya hana ruwa ya zama bai ci gaba ba, ko tsuntsaye suka sauka suka cinye shi suka lalata, bai kai yadda shi ɗan adam zai amfana da shi ba. Domin lokacin da ɗan itace yake kore shar, kai ɗan adam in ka ci cutar da kai zai lalata ma ciki zai yi, da haka bai kai kai ka amfana ba. To amma wasu dabbobin suna iya amfanuwa da shi, tsuntsaye suna iya ci, tsutsotsi suna iya ci. To idan Allah ya sa daga wannan lokacin sai bai ƙarasa nuna ba, sai ya lalace, ko dai tsuntsaye suka ci ko dabbobi suka ci, bai dai nuna yadda kai mutum zaka amfana ba. To bima yastahillu ahadukum mala akhihi, da me ɗayan ku zai warware da kuɗin ɗan uwansa da ya karɓa? Yanzu ka riga ka karɓar masa kuɗi, ka bar masa bishiyar mangwaro kore shar, yanzu mangwaron bai nuna ba, kai kuma ka je ka kashe kuɗin, to da me za ku warware? Kaga ya nuna cewa akwai rigima kenan ko? Wannan rigima ita ce ba a so. Ire-iren waɗannan cinikayya, da a ce musulmi suna kiyaye dokokin shari'a a cikinsu, da a kotun mu ba za a rinka samun irin waɗannan rigingimun ba. Amma da yake mu yanzu duk 'yan birni ne, ba mu san yadda wannan magana ana faɗarta ne, amma da yawa ba mu san ta ba. Amma ka je kotunan ƙauye, su za ka tarar da waɗannan kyasa-kyasan da yawa, saboda su mu'amalar su ce. Za ku ga a farkon Kitabul Buyu na Umdatul Ahkam an yi ta magana akan cinikayya ta kasuwa. To lokacin da ake bayanin waɗannan cinikayya, 'yan birni sun fi fahimtar karatun saboda su ya shafa. Amma yanzu an juya cinikayyar ƙauye ta noma, to yanzu kuma ƙauyawa sai sun fi fahimtar karatun. To kowanne da zai kiyaye ƙa'idarsa, za a zauna lafiya. Musulunci na 'yan birni ne kuma na 'yan ƙauye ne, domin annabin na kowa ne. Duk annabawa 'yan birni ne, amma hikimar Allah yakan kai su ƙauye don su san rayuwar ƙauye. Manzo Allah a Makka aka haife shi, Makka uwar birane kenan ko? Amma da za a shayar da shi fa, sai aka kai shi ƙauye Banu Sa'ad, wata unguwa ce ko wani ƙauye ne a gefen Madina, a gefen Makka, garin su Halimatu Sa'diya. Can aka je aka shayar da shi. To da haka manzo Allah yana da sanayya da halayyar ƙauyawa, kuma yana da gogayya da halayyar ƴan binni. Ɗan ƙauye ba zai zo ya layance masa ba, ɗan binni kwa daman shi ɗan binni ne. To ba manzo Allah kaɗai ba, duk annabawa haka Allah ya yi su. Duk annabawa haka Allah ya yi su. Annabi Yusuf an haife shi a ƙauye, amma kuma a binni ya rayu. Kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa, kalmar badawa ko baduwi da Allah ya faɗa a ayat suratu Yunus a Yusuf ana nufin ƙauye. Lokacin da Annabi Yusuf ya zama ministan noma a Misra, ai ya tura ya ce aje a taho da babansa da babarsa da ƴan uwansa su dawo Misra. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin, ya ce ku dawo Misra da yadda Allah naku ya samu. To a ƙarshe da Yusuf zai wa Allah godiya a gaban mahaifinsa bayan an haɗu a fadar sarauta, sai ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi. Yace ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin da na yi ina yaro a aikace. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji ya mai da shi gaske. Tun yana yaro yayi mafarkin, kuma mafarkin ya zo ya zama gaske, a aikace ya faru. Sai ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata mu, idh akhrajani min as-sijni, tunda ya fito da ni daga kurkuku. Bai ce ba tunda ya fito da ni daga rijiya, tare da cewa ɗaukakarsa ta fara ne daga fitowarsa daga ina? Rijiya. Amma sai ya tsallake tarihin fitowarsa daga rijiya ya taho kurkuku. Dan me? Dan ya yafe wa ƴan uwansa, yafiyar 100% ce. Dan in ya ce fito da ni daga rijiya, to ya tuna musu, za su ce kai mutumin nan fa bai haƙura ba, har yanzu yana tunawa. To sai ya datsa wannan labarin dan ya kwantar musu da hankali. Da haka idan ka haƙura da abu, to ko mita ba a so. Wani zaka ga ya haƙura, amma fa mita gwanda ya rama da wannan mita. Da Hausawa suka ce ba faɗa da tsohuwa ba bimbini, ta ce ta yafe amma duk motsi, ai dama ranar nan ma sai da kai kaza, ai tun da kai kaza, to sai kaga gwanda ma a ce rama ta yi.
Da haka Annabi Yusuf sai ya tsallake wannan tarihin, sai ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata min, id akhrajani min as-sijni, tun daga fitowata daga kurkuku, wa ja'a bikum min al-badwi, kuma ya zo min da ku daga ƙauye. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara, suka ce badwi ƙauye ce inda Annabi Yusuf yake da inda Annabi Yusuf yake da mahaifinsa Yakubu da sauransu. Daga baya suka dawo Misra. Waɗansu malaman suka ce ba ƙauye bace ba, domin Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka face maza da muka yi musu wahayi kuma ƴan binni. Da aka ba annabi ɗan ƙauye. Amma wasu malamai suka ce a'a, ƙauyanci daban fa ɗan ƙauye daban. Kamar yadda birnanci daban kuma ɗan binni daban. Za ka iya samun mutum ya iya birni amma ba ɗan birni ba ne ko ya yi ko ba haka ba. Za kuma ka iya samun wayayyen ɗan birni a ƙauye. Shi in ka gan shi kai ka ce ɗan birni ne amma a ƙauye yake. To da haka annabawa ƴan birni ne ko an haife su a ƙauye. Da haka dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shi ma yayi rayuwar ƙauye da mahaifinsa Yakub da sauransu. To wannan yasa a shari'ar annabawa in suna bayani zaka ga su taɓa birni su taɓa ƙauye, su faɗi hukunce-hukuncen ƴan birni su faɗi hukunce-hukuncen ƴan ƙauye, saboda al'ummar duka tasu ce, musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi annabin duk gaba ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yaran ƴan ƙauye ya iya. Idan ba ƙauye ya zo ya yi masa magana irin ta ƙauyanci, in zai amsa masa sai amsa masa da yaren ƙauye. Kun san akwai yaren birni da ƙauye ko? Mu a nan Kano duk da in ka fita wani waje zaka ga ƴan Kano gaba ɗaya ake musu wannan shaida, a ce muna hya. Zaka sha shayi. To amma ko a Kano masu hya daban suke. To yanzu da wani a kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin Kano ne, in wani ba ƙauye ya zo ya masa magana da hya, to da hya ɗin zai amsa masa. Domin wata rana Annabi ya fita bayan Madina, sai ga wani mutum an lulluɓe shi, ma'ana mutane sun taru a kansa ana ta masa fifita ya suma. Sai manzo Allah ya tambaye su me ya same shi, sai suka yi masa magana irin ta ƙauyawa. Suka ce hamminan birri siyamun fum safar, a madadin hal minal birri siyamun fis safari, su al sai su mai da ita am. Da Annabi ya tashi amsa sai ce laisa minan birri siyamun fum safar. Wai shin wata burgewa ce mutum zai yi tafiya ya dage sai ya azumi bayan Allah ya sauƙaƙa wa matafiyi? Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Shi tafiya za su yi da yan uwansa, aka ce ka sha, ya ce ba zai sha ba, ya ɗauko azumi kuma ya zo yana suma. To shine bayan sun zo suna ta masa fifita ya farfado, shine suka tambayi Annabi, wai ma burgewa ce mutum zai yi tafiya ya ce sai ya yi azumi? Sai Annabi ya ce a'a, ba burgewa ba ce mutum zai yi tafiya ya ce sai ya yi azumi, musamman tafiya irin ta mutanen da. To kaga sai Annabi ya amsa musu da magana irin tasu. Wannan am ba maganar mutanen Makka bace ba. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da bayani game da hukunce-hukuncen noma da siye da siyarwa irin ta manoma. To shine yake cewa ara'aita idza mana Allahu thamarata bima yastahillu ahadukum mala akhihi. Ba kwa ganin idan sama ta tsayar da ruwa ko wata annoba ta saukarwa ƴaƴan itacen suka lalace, kuma kai ka riga ka karɓi kuɗin ɗan uwanka ka cinye, ƙarshe dole sai dai kotu ta raba ku. Ta ya zaka warware? Ba za ka iya warwarewa ba. To shi yasa tun farko aka ce kar a yi. Da yawa zaka je ka tarar da wani a kurkuku a ƙauye, an kai shi gidan kaso, irin wannan kes ɗin ne. Kaga ba sataye ba, amma ko dai bai san wannan hukuncin ba ko sun sani sun take, galibi ma ba su sani ba. Ya siyar min da bishiyar mangwaro kaza, kuma mangwaron bai nuna ba, kuma na ce ya dawo min da kuɗi na, ya ce shi ya kashe. To kaga dole sai dai an je kotu. Allah ya rufa asiri. Ma yu'khadhu min al-hadithaini, abin da za mu fito da shi na hukunce hukunce daga cikin waɗannan hadisai guda biyu. Na farko, annahyu an bai'i thimari qabla buduwi salahiha, an hana cinikin ƴaƴan itace kafin su bura. Na biyu, annahyu yaqtadil fasad, idan shari'a ta ce ta hana abu, ana nufin in an yi abun ma bai ba, lalatacce ne, ɓatacce ne, fasidi ne. Fa yakunu bai'uha ghayra sahihin, dan haka cinikin irin wannan cinikayyar ba bai halatta ba. Idan aka ce bai halatta ba fa, kamar cinikin giya, kamar cinikin mushe, duk ɗaya ne, sai dai bambanci. Shi hukuncin hana cinikin ƴaƴan itace ba a matsalar ba akan abin cinikin ba ne, akan abin da zai iya faruwa ne.
Yanzu idan da mutum ya ga dama yana sha'awa sai ce zai ci ɗanyen mangwaro, zaka ce haramun ne cin ɗanyen mangwaro? To cinikin ne haram, ba shi ɗanyen mangwaron ba ne. Saboda rigimar da za ta iya faruwa ne ta sanadiyar ciniki, shi yasa aka hana. Amma yanzu da mutum zai zo ya ce maka zai ci mushe, halal ne ya ci mushe? To akwai bambanci, amma hukuncin duk ɗaya ne. Shi mushe da cinikinsa da cinsa haramun ne. Amma shi kwa ɗanyen mangwaro, ɗanyen dabino, ɗanyen kaza, ɗanyen kaza, su cinikinsu ne haramun, ba me? Ba cin ba. Domin za a iya samun wani ya ce shi kawai sha'awar da yake ya ci ɗanyen mangwaro, wani kuma yunwa ta kama shi sai ya ci ɗanyen mangwaro. Ya halatta ka ci a baka kyauta, amma bai halatta a siya ba. Ina fata an gane. To haka nan yanzu da a ce hukuma za ta samu mutane suna cinikin ɗanyen mangwaro ko irin waɗannan kayan, abinda hukuma za ta hukunta su akai shine cinikin da suka yi, amma ba za a ƙwace musu kayansu ba. Amma a shari'ar musulunci yanzu ka tadda mutane suna cinikin giya, me za a yi? Ita kanta giya ƙwace ta ake a faffasa ta kamar yadda Hizba suke. Wannan shine daidai a musulunci. Mutum yana sai da mushe ko na me, in aka kama shi za a ƙwace kayan, saboda gudanar su ma a cikin al'umma sharri ne, cuta ce. Amma ka saɓanin ɗanyen mangwaro ko sauran kayan itace. Abu na uku, jawazu bai'iha ba'da buduwi salahiha. Ya halatta a yi cinikin 'ya'yan itace amma idan suka fara me nuna, suka fara bura. Wa kadhalika law ba'aha qabla buduwi salahiha bi sharti al-qata'i fil hali, wa huwa qawlul jumhuri. To akwai maganar malamai da suke cewa idan aka ce an yi cinikin amma yanzu ma za a yanke, nikawa za a je a yi. Kun san niko ko? Yawwa. Dan itace yana saman bishiyarsa ɗanyensa, sai a tsitsinko shi, sai a je a yi wata dabara a nika ya nuna ba a jikin bishiyar ba. To wannan ya halatta. Idan da mutum zai ce na yadda zan siyi mangwaranka a ɗanyen haka, amma da sharaɗin yanzu zan tsitsinke, to a nan ya halatta. Jumhurin malamai suka ce ya halatta. Amma inda bai halatta ba shine zan siyi ɗanyen mangwaranka amma a bar shi a jikin bishiyar ya ƙarasa nuna, to shine ba a yadda ba. An fahimta? To da haka jumhuru sun tafi akan cewa inda sharaɗin za a yanke nan take a je a nika, ko ƙila wani abin za a yi da shi a haka a ɗanyen, to babu laifi, amma dai da sharaɗin a tsinke shi nan take. Abu na huɗu, anna dalilas salahi fi thamarin nakhali al-ihmiraru aw al-isfiraru. Alamar da take nuna ɗauko nuna a 'ya'yan itacen dabino shine fara yin jaja-jaja ko yalo-yalo. Walau fi ba'd samarati, kuma haka ne ma ga wasu daga cikin 'ya'yan itacen, su ma haka suke, alamar sun ɗauko nuna a ga sun yi jaja-jaja ko sun yi yalo-yalo. Fasalahu ba'd thamarati fi shajaratin dalilun ala salahiha jami'an. Sannan wasu daga cikin 'ya'yan itace ba sai kaga duka sun yi yalan ba, idan wasu suka fara to alama ce ta cewa sauran ma duk sun yi. To da haka ba ana nufin sai duka kowanne yayi ba, in dai wasu sun fara daga ciki to yana nuna sauran ma za su biyo baya. Wa yansahibu hadha ala sa'iri dhalika an-naw'i fil bustani al-wahidi, wa qad dhukira fi at-tamri al-ihmiraru aw al-isfiraru. Yace kuma hakan zai iya bayuwa zuwa ga dukkan sauran 'ya'yan itace da ke cikin gonar, su ma su biyo baya. Idan wasu daga cikinsu sun fara nuna to a ɗauka su ma dukkaninsu za su nuna, sun wuce dukkanin wani tsautsayi da haɗari da ake tsoro. To sannan a cikin 'ya'yan itace na dabino an ce alaman nunarsu shine jaja-jaja ko fatsi-fatsi. Amma ghairuhu min ath-thamari, wasu ko daga cikin 'ya'yan itace wanda ba dabino ba, fasalahuhu, alamar da take nuna sun nuna, ay yatiba akaluhu, shine in an ci aji zaki, in mai zaƙin ne. Domin da yawa daga cikin 'ya'yan itace wasu ba sa wannan jan koyalan, kawai in ka tauna ne in ka ji tsami to ba su yi ba. Amma da ba zaburar sun fara ba da zaƙi to alama ce ta sun yi me, sun nuna, ko da jikinsu zaka gan shi kore ɗin ne shar. Wa yadhharu nudujuhu was-salahu fil habbi an yashtadda. To sannan daga nan ne sai a gane cewa abu ya nuna. To sannan shi kuma bura game da ƙwayoyi kamar ƙwayan masara, ƙwayan gero, duk sauran shuke-shuke wanda su kuma suke ƙwaya irin dangin gero, masara, dawa, su kuma yadda ake gane sun nuna shine ka tauna ka ji sun yi ƙwari, ko Amma in ba su yi ƙwari ba, to shine ruwa-ruwa ɗin nan da ka tauna zaka ji su ba su da ƙarfi, to su alaman nuna su kenan. Abu na biyar, alhikmatu fin nahyi, abin da yasa shari'a ta hana wancan ciniki, huwa annaha qabla buduwi salahi, saboda abin bai riga ya bura ba, ma'aradatun li kathirin min al-afati. To a irin wannan lokaci duk wata musiba da tsautsayi na kayan itace zai iya saukan musu. Fa idza talafat, idan irin wannan 'ya'yan itace suka halaka bayan an kulla ciniki, alhali.